Wa barakatuh. A daidai wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan karatunmu mai albarka. Yau muna 13, haka ne? 13 ne ba? 14. Azumi ya tafi fa. 14 ga watan Ramadana, Shekara ta 1447 hijira na alaihi salatu wassalam.
Abu Abdullahi, da shau.
Yau 3 ne ko 2 ne ga watan 3 ne ba na Turawa 2026. To za mu amsa tambayoyi sai mu ci gaba da karatunmu. Bayan amsa tambayoyi sai kuma mu faɗi wannan littafin da jiya aka bayar na sirrin samun kuɗi. Za a bayyana shi yadda ya kamata ka yi aiki da shi kuma ya yi maka amfani. Ina fata an gane. Na arama.
Akramakallahu, mai tambaya na farko, wanda yake da azumi mara lafiya zai ɗaukan allura?
Wanda yake da azumi mara lafiya zai iya ɗaukan allura?
Na'am.
Wannan shine tambayar ko?
Na'am, akramakallahu.
Ba zai iya ɗaukan allura ba.
Na'am.
In dai ya ɗauki allura ba azumi.
Na'am.
Abin da ya shafi maganin ciwon kunne ko maganin ciwon ido, wannan za a iya ɗigawa. Ina fata an gane.
Na'am.
Maganin ciwon kunne, ciwon kunnenka ne yake ciwo, za ka iya ɗigawa. Maganin ciwon ido za ka iya ɗigawa. Amma drip da allura duk wannan ba zai yi ba. Wallahu alam. Na'am.
Na'am. Akramakallahu, mai tambaya na biyu, mace ce bayan sun yi sahur da ita da mijinta. To sai mijin ya sadu da ita. Ma'ana saduwan shine ƙarshe. A tunaninta wai ita ta bar azumi tunda an yi sahur ne aka yi saduwan. Ita har ta bar azumin ma bata yi ba. Shi menene hukuncin wannan, akramakallahu? Bayan sun yi sahur ne mijinta ya yi amfani da ita. Ita
Bayan sun yi sahur ɗin, ai ni ban fahimta ba, lokacin alfijir ya keto ko bai keto ba?
To shine, akramakallahu.
Eh, ka gani in aka ce bayan sahur ai lokacin yana da yawa ai.
Ma'ana shi Na'am. A taƙaice dai alfijir din bai keto ba, bai fito ba.
In dai alfijir ya keto aka yi saduwa da iyali, duk ba su da azumi.
Na'am.
Kuma za su rama azumi 60.
Inda ya keto kenan.
In dai alfijir ya keto.
Na'am.
Eh mana, ai da sanin su suka yi ai.
Na'am.
Amma misali suna cikin yin jima'in ne ba su sani ba har alfijir ya keto, da suka gane alfijir ya keto, suka yi wuf, suka tashi, suka yi wankan su, suka yi sallar su, to za su biya azumi ɗaɗɗaya ne.
Ita Na'am.
An gane?
Na'am.
A hakan ma sai sun biya azumi. Amma wancan na ganganci kuma 60 ne.
Wai ta fake da fatawan da ka bayar na wanda miji ya sadu da matarsa da ƙarfi.
Eh, miji idan ya sadu da matarsa da ƙarfi lokacin alfijir ya keto ko kuma da rana, ita gaskiya azumi ɗaya za ta biya, shine zai biya 60.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Yawwa, in a wata ka'ida ne ma in an bi zai biya 60 nata da 60 nasa.
Na'am.
Saboda tilastawa ai, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma wannan baya daga cikin tuwa ko kuskure, tilastawa ne. Alayhi salatu wassalam ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati al akhta'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Wanda aka tilasta masa, yanzu ka je ka san kafirai sai aka ce dole sai ka aje azumin ka, kafirai suka ce sai sun kashe ka, sai ka aje azumin, kaga tilasta maka aka yi. To azumin ɗayan zaka rama, ba 60 zaka yi ba, saboda tilasta ma. Ina fata an gane. To macen da mijinta ya tilasta mata, ita za ta rama ɗayan, amma mijin zai rama duka. Ina fata an gane. Yawwa, ba wani tambaya ko a dakatar? To wannan littafin da aka bayar jiya, sirri na samun kuɗi, da gaske na samun kuɗi ne. Babu abin da bai da magani a duniya. In ma kai almajiri ne, a hanyar almajiranci kake neman kuɗi, to addu'a yakan iya taimakonka ta wajen neman kuɗinka. Amma kai ka kasance shago kake da shi, ko ma'aikaci ne na gwamnati, ko kuma a masarauta kake, ko kuma kai jami'in tsaro ne, ko kuma kai ka kasance wanda kake makanikanci ne, ko keke napep kake yi, ko me kake yi, in dai kana da abin yi, Addu'an nan idan ka dogara da shi, in kana yi, insha Allah Allah zai maka buɗin da sai ka zo ka ce alhamdulillah, mun gode wa Allah. Babu yadda za a yi a ce ka yi shi a ƙasar ku kuɗi yana yawo kuma baka same shi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wallahi yadda ka san in ka sha maganin ciwon kai kana warkewa, to haka kai imani da cewa waɗannan sunayen Allah idan kai amfani da su, wallahi sai ka samu kuɗi. Da farko an fara da bismillahir rahmanir rahim. Ranar Lahadi ake fara shi. A ranar Lahadi zaka karanta ya hayyu ya qayyumu 10,000. Ina fata an gane. Ranar Lahadi, ranar Lahadin nan kuma sirrin ana fara shi ne bayan sallar isha'i har zuwa, ina fata an gane, alfijir ya keto, za ka iya yin aikinka. 10,000 ne ya hayyu ya qayyumu ranar Lahadi, bayan isha ake farawa. Ranar Litinin za ka karanta ya Aliyu ya Azimu, ya Aliyu ya Azimu 10,000. Ranar Talata za ka karanta ya Fardu ya Samadu 10,000. Ranar Laraba za ka karanta ya Maliku ya Kudusu 10,000. Ranar Alhamis za ka karanta ya Kabiru ya Muta'ali 10,000. Ranar Juma'a za ka karanta ya Kafi ya Ganiyu 10,000. Ranar Asabar za ka karanta ya Fattahu ya Razzaku 10,000. Kaga kayi sati ɗaya. Wannan shine bidaya, mabuɗin wannan neman arzikinka da addu'o'in da za ka kama sunayen Allah. Idan ka gama wannan, shine ranar Lahadi, ranar Asabar ka gama, ranar Lahadi mai zuwa kenan sai ka kama karanta wannan: Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma, tuti man tasha'u minha wa tamna'u man tasha'u minha, irhamni rahmatan tughnini biha an rahmatin man siwaka. Allahumma aghni min al-faqri waqdi anni ad-dayni wa tawaffani fi ibadika salihin. Ina fata an gane. Ba mu sa fi ibadika salihin din ba, sai muka ce wa tawaffani fi ibadika wa jihadin fi sabilika. Ina fata an gane. Sai takarda na uku, du'a'ur rizqi. Ina fata an gane. Allahumma iftah li baini wa baina rizqi wa nasibi wa sa'adati wa tawfiqi fathan mubinan wa anta khairul fatihin. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Subhanallahi arraziki zil quwwati matin. Allahumma arzuqni rizqan wasi'an ajilan midraran mubarakan wa ghayru hali li afdali halin. Ya rabbi iqdi anna ad-dayna waghnina min al-faqri. Wannan addu'ar maganin arziki, in kana nema maganin samun kuɗi, ba wanda ya kai shi. A ciki in ana bin ka bashi, sai ka samu kuɗin da zaka biya bashi. A ciki wannan addu'ar in kana yin sa, wani abu ne kake son ka siya, wallahi sai ka siya. Matukar wannan abin ɗan adam yana siya, kuma ka biyo hanyar da zaka siya abin, sai ka siye shi. Zaka samu kuɗaɗe. Da aka wayi gari account ɗina babu naira ɗaya, aljihuna babu naira ɗaya, a gidana ba naira ɗaya, wannan musulmi ya fi ƙarfin wannan matuƙar ya dogara da wannan addu'a. Allah ne ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Imani za ka yi da wayannan sunayen Allah. Waɗannan sunayen Allah tabbas in ka kira Allah da waɗannan sunayen nasa, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, daga cikin asma'ul husna aka ciro wannan. Kuma abun mamaki na kulillahumma malika ɗin nan, in ma ka ce waɗannan na bayan laƙani muka cire ba, eh mun yadda wannan na kulillahumma malika manzon Allah da kansa ya bayar. Sirrukan sai muka haɗa su waje ɗaya gaba ɗaya. Ina fata an gane. Abu ukun nan in kai amfani da su, insha Allah in gida kake nema za ka samu, in mota kake nema za ka samu, shagonka kake son ka samu ciniki za ka samu, kuɗi kake son ka gina gida, komai me ka sa a cikin wannan addu'a. Ina fata an gane. Allah ya datar da na wanne su guda biyu kawai in ka karanta su sau ɗaya shikenan. Wannan shine aikin ai.
Idan kai shi sati ɗaya, wayancan so ɗaɗɗaya za ka karanta su. Wayannan takardu felle guda biyu so ɗaɗɗaya ake karanta su. Ina fata an gane. Wannan ne za ka ringa maimaitawa. Yanzu in kai sati, ka yi sati ɗaya kenan. Sati biyu, sati uku, ba za ka wuce sati huɗu ba, wallahi sai hanyar ka ya buɗe. Kuma ka je ka bi duk waɗanda suka baka sirri, anya akwai sirrin da ya samu shiga ya haɗu irin wannan sirrin? Ka dubi irin sunayen Allah da yake ciki: ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Aliyu, ya Azimu, ya Fardu, ya Samadu, ya Maliku, ya Kudusu, ya Kabiru, ya Muta'ali, ya Kafi, ya Ganiyu, ya Fattahu, ya Razzaq. Ai daga jin wannan kasan Allah zai amsa maka ai. Balle ga kulillahumma malikal mulki, ga kuma wannan addu'o'i, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Shi kadai ma ka san sirrin nan yadda yake ɗauke da cewa biyan bukatu a cikin arziki.
Idan mutum ya yi 12,000, su kuma kulillahumma da wannan ɗin zai karanta su sau ɗaya a kullum?
To ɗaya ne zai karanta. A sati ne za ka yi kana yi, kowane rana kala ɗaya ne addu'a. In kai sati ka gama, sai ka zo kai kulillahumma malikal mulki, sai kai Allahumma ftali baini wa baina rizqi wa nasibi wa sa'adati, shi ma so ɗaya. Sai ka sake komawa kan wancan addu'a, kai sati biyu uku ka gwada ka gani. Wani nema alkawari ma dole sai a cika. Shine abin da ake nema idan ma kafin asuba, bayan isha, kafin asuba. Wallahi duk wanda kaji yana cewa abu kaza bai da magani, shine bai da shi. Ina fata an gane. Abu kaza ba a san shi ba, shine bai sani ba. Ba abin da bai da magani. Waɗanda suke ce muku in an ba da lakani za su ce a ina ya tabbata, sai ka ce masa lokacin da ka je kemis ana baka maganin ulsa, maganin ciwon bayan, a ina ya tabbata? Ya ndero bikke wi mana. Bayan muna da hankali, ba sakatiri aka haife mu ba, wani ya zo ya wawatar da tunaninmu. Eh, kana faɗan lakani ba, wani a comment ma zai ce a ina ya tabbata, tada koro ya bara ba. A ina ya tabbata? Lokacin da ka je kemis ana rubuta maka magani din, a ina ya tabbata? Hanyar ilaj, hanyar neman mafita a rayuwa, matuƙar bai saba wa addinin Musulunci ba, addini ya karɓi wannan abin hannu biyu. Ko fenti ne in ka sha zai maka magani misali, amma ba zai cutar da jinsi naka ba. Wannan badan naka din, wannan gangan jikin naka, fentin ba zai cutar da shi ba in ka sha baka saba Allah ba, in bai zama haramun ba kuma. Ina fata an gane. Amma haka ana faɗan lakani, daga nan ne aka cutar da mu mutanen arewa. Yanzu da mutum ɗaya ya zo ya sa ƙauye a gaba, mutum sama da 100, mutum ɗaya da bindiga ya zo ya sa su a gaba, ya kashe su, ya kwashe dukiyarsu. Da ƙauyuka ana yi musu wannan barazanar ne? A lokacin da ake cikin fahimta mai kyau, ake cikin zaman lafiya da laƙunƙuna. Amma da zaran 'yan zamani da suka zo suka ce komai ba kyau, suka raba ku da laƙunƙunanku, suka raba ku da duk wani abin da zai muku amfani, dafa'inku suka raba ku da shi, suka sa ku komai ya zama babu shi a hannunku. Sai Yahudawa kuma suka ƙirƙiri masifa. Ina fata an gane. Da har maganin bindiga akwai shi, maganin wuka akwai shi. Wallahi ni da kaina an kawo min maganin wuka, idan aka sa maka a hannunka, ko reza aka kawo aka sa maka shi, ba zai ci ka ba. Na gani da idona. Maganin bindiga na gani da idona, wallahi wallahi aka harba ba zai tashi ba. Har yanzu kuma akwai wayannan lakunkunan. Amma haka kawai malaman zamani suka zo suka raba mutane da lakunkunan su. Abu kaza bai tabbata a sunna ba, abu kaza bai tabbata a kaza ba, bumbur kuya bai tabbata ba, yanzu kura igulona na ina zai wani ya arewa. Aka raba mutane da alheri, alhairai ya zama babu. Ina fata an gane. Da akwai waɗanda suke da sagau. Ina fata an gane. In ka kawo masa duka, hannunka zai tsaya ƙyam, hannun ba zai motsi ba. Duk waɗannan lakunkunan akwai shi. Ina fata an gane. Amma haka aka raba 'yan arewa da laƙunƙunansu, ya zama komai ba su da shi. Shikenan sai masifa aka kawo musu. Yaro ƙarami da bindiga ya zo ya kore su, su tafi gaba ɗaya da shanayensu duk ba laƙani. To inda da laƙani ba, ba isa a yi musu wannan cin kashin ba. To ku koma waiwaye adon tafiya. Ina fata an gane. Yaranmu 'yan gora, lokacin gora farko a Borno, kowa ya sani a tarihi, duk Waɗanda suke da laƙani na jikawa a sha ne, na wanka ne, ina fata an gane, na rubutu ne, taimaki wayannan yara. Ya zama Boko Haram da kansu suka fita suka bar Borno da kansu da bin jeji da zama, har yanzu suna jeji kuma ba su isa su shigo cikin gari ba. Me yasa? Idan suka shigo, in ma su in ma yan garin. Wannan kowa yana da wannan imanin yanzu haka yake a ransa, ko ba haka ba? Amma haka kawai aka sa wa mutane tsoro da sauran abubuwa saboda ba laƙani. Da akwai angon da barayi in sun shiga, wallahi sai su ga ruwa ne angon gaba ɗaya. Amma yanzu barayi suka iya shiga anguwanni su fasa shagunan ku su yi komai, ba mai laƙani ko ɗaya, saboda an raba ku da duk alkhairai, an ce muku ba kyau, ba kyau, ba kyau, shirka ne, bid'a ne, shirka ne, bid'a ne, shirka ne, bid'a ne, shirka. A haka abin ya kare gaba ɗaya. Yau wanzami babba za ka same shi bai da laƙani, malami jingim babba za ka same shi bai da laƙani, sarki guda za ka same shi mai al'umma bai da laƙani. Duk an raba mutane da laƙunƙunansu. Yahudu dama abin da yake nema kenan, a raba mutanen Afirka da abin da suke da shi na laƙani, su kuma sai su shigo su yi muku ta'addanci. Abin da yake tafiya kenan yanzu haka, ko ba haka ba? Akwai wani gwamnan da aka taba yi a Borno, ba za mu kama sunansa ba, Allah ya ji kansa, kuma ya rasu. Wallahi wannan gwamnan ana zubar da ruwan kibiya haka yake shiga cikin 'yan ta'adda, ba abin da yake samu saboda laƙani. Amma yau babu laƙani, komai an ce ba kyau, mutane sun bari. Amma ka manta kai ne zaka je a baka magani, a rubuta maka magani mai wari, sai mana magani mai ɗaci, da wani chemical aka haɗa wallahu alam, baka sani ba. Amma kai da kanka da kuɗinka zaka saya ka sha ɗin nan, ba ce maka wannan abun ba kyau ba. Sai dai ayan Allah an ce a je a rubuta a sha, wani ya ce a bai tabbata ba, ta da koroi ba ti mana bai tabbata ba, wai batti. Ayan Allah ba za a ce a je a rubuta wannan ayan maganin abu kaza ne, wani kawai kawai ba shi da alaka da ilimin fa, sai ya ce a wannan ai bai tabbata a sunna ba. Maganin kemis din da ka je ka sha ya tabbata a sunna? Da wani sinadari aka hada ka sani? Wannan aya ne na Qur'ani aka ce a je a rubuta a sha yana magani. Akwai bambanta ba, wani ne nama ya makale masa a wuyansa. Wannan a gaba na aka yi ba, aka yi kwana 3 naman nan bai fita ba. Ana ƙoƙarin aje a yi tiyata. Wallahi nan aka kawo shi gidan mu ɗin nan nan. Rubutun ni aka bawa ma bai wuce layi ɗaya ba fa lakanin aka ce a rubuta, a nemi almajirin da yake da tuwo a kwanansa, a bawa almajirin abin sadaka, a gusuro tuwon kaɗan. Ina fata an gane. A haɗa da wannan, in an wanke rubutun, a bawa mutumin da tuwon da rubutun duk ya sa a bakinsa ya haɗiya gaba ɗaya. Na rantse da Allah, yadda nake maganar nan haka na gani. Ni na rubuta ma rubutun. Da an bashi shansa da amar da wannan naman gaba ɗaya, bai wuce irin maganar da yanzu na fara ɗin ba. Ya za ka ce mana ba laƙani? Ya za ka ce mana ba laƙani? Wanda zai ce maka ba laƙani fa, shi ne fa zai je kuma ya ce zai yi wa mutane ruƙiya, kuma zai ba da maganin aljani. Wai shi ne ya ce ba laƙani fa, zai ba da maganin aljani kuma. Ta iya yiwa ma kuma ya ce yana magana da aljani. Ka isa kai magana da aljani? Duk rudani ne ba. Ba mai magana da aljani. In ma akwai yan uwanmu da a nan suna da'awar akwai mai magana da aljani, ka ce masa ƙarya ne. Wadi magungobiya ƙarya ne, ba kai saka yi magana da aljani ba. Sai dai mutum in ya shiga cikin wani yanayi yanda yana sumbatu, sai ga gaji kamar eh ya shigo jikina, ya taka yaranmu ne muka shiga jiki. Duk ƙarya ne, cuta ne. In yayi tsanani mutum yana tsumbatu. Ina fata ana gane. Kai Annabi Suleiman ne da za ka yi magana da aljani? Me yasa za ka yi magana da aljani? Ai in mutum ya ce ma yana magana da aljani, sai ka ce to shikenan, mara lafiyan a zare shi a gefe, yi magana da aljani mu ji muryarsa. Rakcin na? To ashe rudani ne. Haka daga cikin masu rukiyar ɗaya Wai an yi, an yi, an yi, aljanin ba zai fita ba, amma sai an je umra an yi ɗawafi. A ce dama yana so ya tafi umra ne. To, laƙani gaskiya ne jama'a, ina fata an gane. Akwai laƙanin da zan cire muku kuma, insha Allah zan cire muku, musamman ma matan da suke da ciki, ina fata an gane. Operation insha Allah za a daina yi, in dai za ka yi wannan a gidanka. Mace mai ciki, in dai an rubuta an bata ta sha, kuma yana nan a cikin Zadul Ma'ad, wanda suna cewa rubutu ba kyau, a littafin su zan kawo wannan dalili. Lenim kirani min nen kirani, kiranin bayan lene kuma ne. Zadul Ma'ad a ciki rubutu, mace mai ciki in ta sha za ta haihu lafiya. Za mu cire wannan lakanin. Ku tuna min yau Talata ba? Ranar Juma'a za mu cire shi. Ina fata an gane. Akwai lakanin wannan kuma muka cire shi kyauta za a yi photostat nasa a rabar a ciki. Kwamiti su ɗauki nauyinsa. Ba mu sani ba ko Honorable Hamu za mu cewa ya buga mana. To, Honorable ya ce za a buga. Masha Allah. To, akwai kuma lakani ɗaya da za mu cire. Ina fata an gane. Na tsarin gida, musamman barayi. Ina fata ko shago ko mota ko abin hawa ko kairan kanka ɗin kai ɗin ma, saboda kai ɗin ma yanzu ana satan mutum ma ai. In ka gama abinka, ka jefa aljihunka ko ka sa a cikin wani abin nan naka ko bayan wayanka, duk yana da kyau. Ina fata an gane. Shi zamanin nan sai an shirya masa. To wannan dafa'i ne na kare kai da gida da abin hawa, shi ma za mu cire shi insha Allahu ranar Litinin mai zuwa. Ranar Juma'a za mu ba da na wannan. A haka za mu cire wasu abubuwan da zai wa al'ummar mu amfani da kuɗi, abin da ba za ka same shi ba in ba ka bi malamai ba, ba za ka same shi ba. A irin wannan falalan watan Ramadan ɗin sai a cire a ba mutane domin mu shiga lada gaba ɗaya.
Allah ya saka.
Me Allah ya ce?
Mutane kar su yi photocopy akan
بسم الله الرحمن الرحيم. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Na'am.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Likulli naba'in mustaqarrun." Duk wani labari wanda Kur'ani ya ba da, ya ce ku jira za ku gan shi, sai ya faru. Ina fata an gane. Duk wani labari sai ya faru, in dai Kur'ani ne ya ba da labari. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka kalli waɗanda suke wargi, suke wasa da ayoyinmu, ina fata an gane. Fa'a'rid anhum, Allah ta'ala ya ce fa'a'rid anhum, ka kau da kai gare su. Wannan ayar tana magana ne akan waɗanda in an gaya musu Allah ya ce, Annabi ya ce, sai su ɗauki abun kaman wasa. Ina fata an gane. Fa'a'rid anhum, ka kau da kai daga gare su, hatta yakhudu fi hadisin gairi. Ina fata an gane, sai har sun koma kan wani zance daban, sun daina zargin ayoyin Qur'ani, sannan ka zauna da su. Ina fata an gane. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaytan ne ya mantar da kai, kana zaune da su din, in ka tuna cewa ba mutanen kirki ba ne, ba'da zikra, Bayan ka tuna cewa waɗannan mutanen ba mutanen kirki ba ne, fala taq'ud, kada ka zauna tare da su, ma'al qaumi zalimin, waɗannan mutane da suka zama to zalimai. An fahimci wannan aya? Akwai waɗanda in ka ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, kai din suke dubawa. Ba za su dubi girman ayan ba, ba za su dubi girman wanda aka saukar wa ayan ba, kai mai faɗin suke dubawa. Sai su zargi ayan ma, su nuna ma ayan ma kamar abun wasa ne. Ina fata ana ganewa. Kamar yadda a cikin falala na cikin watan Ramadana in ya wuce akwai sitta Shawwal. Idan ka gaya wa mutane akwai sitta Shawwal, azumi guda shidan nan akwai falalansa. Ya, idan ka yi su, su shidan nan kamar ka yi azumin shekara ne falalansa. Sai ka ji mutum matashi akan da ya dukufa ya yi ƙoƙarin ya yi wayannan azumin don ya shiga cikin falalan, sai ya ce wai me ya raba su da ‘yan uwansa? Ba haka suke faɗa ba? Wai me ya raba shi da ‘yan uwansa? Kaga wannan ai istihza'i ne, izgili ne ai. Izgili ne. Ko kuma kaga an faɗi falalan sallar tahajjud, musamman ma tarawi, sallar asham da ake yi ɗin nan, rakawoyin da ake yi bayan isha a azumi. Matashi yana zaune yana gani ana yi amma shi baya yi. Zai ce ai shi ya gama farillansa ai. Alayhi salatu wassalam ya ce kuma shi ne ya sunnanta mana mu yi wannan sallar. Baka ga mata sun fi yi ba? Duk da dai mafiya yawansu su ma dan bukatunsu suke fita. Mana da jire ma. Dan Allah, lillahi fillahi. Kafin ka ga macen da ta ɗauki gelanta ko hijabinta dan raya wannan watan ne, dan Allah ne, dan ta kusanci Allah ne, dan ta samu rahamar Allah ne, dan ta yi wa mijinta addu'a. Allah ya buɗe wa mijinta, Allah ya sa ita da mijinta su shiga aljanna, Allah ya sa mijinta su zauna lafiya. Illa kalila masu yin irin wannan addu'a. Mafiya yawan addu'arsu, ala dunan za kwange in fi ƙarfinsa, ya ji magana na, auren da yake so ya karye har abada, har abada, haka suke faɗa, har abada. In za ka yi masa, wacce take da mugunta kan za ta ce, in ma Allah dan ya dan samu kuɗi kaɗan ɗin nan yana ganin kamar zai min kishiya, to ya Allah ka raba shi da kuɗin mu zauna a talaucin mu. Akwai masu faɗan haka? Eh? A, wani rabu. Ai ga addu'o'in da suke yi ai. Kana tsammanin kiyamun laili da suke fita zuru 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 din, kana tsammani a banza ne? Ai bukatunsu suke faɗa ai. Nya na mama fatan gurum do ba mu dana nya satana. Shi Allah duk wanda ya roƙe shi yana bashi. Shi Allah kenan, duk wanda ya roƙe shi zai bayar. Sa'a baka gani ba ne, idan barawo ya nemi sa'a sai a bashi? Idan kai kuma baka nemi tsari daga barawon ba sai a bashi sa'a kanka?
Na'am.
Shi Allah duk wanda ya roƙe shi zai bashi. Ina fata an gane. To don haka duk waɗanda suke isti'iza'i ga ayoyin Allah, Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ka zauna tare da su, fala taq'ud ma'ahum, kada ka zauna tare da su. Idan ka zauna tare da su ma, idan ka tuna cewa waɗannan mutanen suna wato yi wa ayoyin Allah zargi, suna yi wa ayoyin Allah wato isti'iza, to waɗannan mutanen bai kamata ka zauna da su ba. Fala taq'ud ba'da zikra ma'al qaumi zalimin, tare da mutanen da suka zama to azzalimai. Kaga Allah ya kira mai yi wa ayoyinsa barangawul, in an gaya masa wannan su waye ne? Waɗanda in an gaya musu ayoyin Allah, ayoyin ba za su riƙe shi a matsayin gaskiya daga annabi ba, suna yi wa ayoyin wato ganin gani. To waɗannan mutanen Allah ta'ala ya kira su a cikin azzalimai. Zalunci kala kala ne. In an ce azzalimai, wani in kana jin an ce azzalimai, shi a tunaninsa azzalimi ɗaya ne, su ne masu mulki. Ko? Eh, wasu haka in ka ji an ce azzalumai kawai shi tunaninsa ba wasu azzalumai sai masu mulki. Wallahi akwai talakawan da sun fi ma masu kuɗin da masu mulkin zalunci.
Yanzu talakan da ya je ya ƙera wajen ya ƙera firiji, aka yi masa construction na firiji kala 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 don shirin azumi, ba don wai ya kawo mutane sauƙi ba, a'a, kankara ɗaya 400 ya gama lissafinsa. Kasan sun shirya masifansu kaf masu kankara, sai Allah ya dakatar da su. Imana ina ruwan Allah? Ai Allah ya kawo sanyi, ba kowa ba ne ma gashi da daddare ma kusan rufuwa mutane suke yi. Ina ruwan Allah? Kuma kafin azumin ka duba irin zafin da aka ringa yi. To wanda ya yi construction na firijinsa ba don ya kawo sauƙi ba, a'a, don kawai shi ya kuntata wa mutane a azumi, ba zalimi ba ne? Wallahi zalimi ne. Yi surorin bayan fa ne, in kana nan a masallacin da ma kai a zalimi ne. Eh mana, ai karatu ne ya biyo ta kanka.
Gaskiya. Malamai ma ba bari.
To wanda kuma ya ƙara kuɗin waƙe fa, da bai ƙara ba sai a azumi, talaka ne shi ba. Mai adali ne ko azzalimi ne? Azzalimi ne. Wanda ya ƙara kuɗin abinci fa azzalimi ne. Ina fata an gane. Telan da da ɗinkin yana yin sa a misali 2000, a azumi sai ya ƙara kuɗi fa, azzalimi ne. Ina fata an gane. Bo ya ce maka ka ƙara? Talakawa nawa suke zaluntar al'umma da yawa. To in an ce kalmar azzalimi, wasu kawai kai tsaye suke kai shi ga shugabanni. Eh, shugabannin azzalimai ne, an ji.
Wasu.
Wasu daga cikinsu ne su ma.
Na'am.
Ba za ai ba za taru gaba ɗaya a zama azzalimai ba.
Na'am.
Allah ba zai hada al'umma gaba ɗaya ya zamanto su azzalimai ba.
Na'am.
Dole sai an samu mutanen kirki a ciki. Ina fata an gane.
Na'am.
Akwai wani gwamna a jihar Kano, ya gama gwamnatinsa kaf. Daga ƙarshe saboda bai tsaci kuɗi ba, wallahi esin gidansa ma sai da ya ɗauka ya siya.
Allahu akbar.
Shi ba zai je ya tambaye ka ba, kuma ba zai karɓi bashi ba. Abin da yake da shi, da shi zai amfani. Bai yi sata ba. A Najeriya ne aka same shi. Akwai wani DPO, police ne, DPO ne, a Katsina yake. Idan ya ɗauki salarinsa uku yake rabawa: ɗaya gidansa, ɗaya marayu zai taimakawa, ɗaya kuma yana ajiyewa. Idan mutum ba lafiya a asibiti, in ya samu labarin mutumin nan mai rauni ne, sai je taimake shi.
Allahu
DPO ne. Kaga za ka yi tunani a police za a samu irin wannan? Kaga ko an samu, an samu. To a kowane ɓangare akan iya samun na kirki, akan iya samun, ina ba ta an gane, ba ga a malamai ba ma.
Na'am.
Akwai malamin da ana ba mu labarinsa, arne ya zo neman addu'a wajensa. Arne fa. Sai arne ya gaya masa bukatunsa, sai ya je yi suna zaune da arnen, ya ɗan shiga ɗakinsa ɗayan, bai san arnen yana kallonsa ba. Ya ɗauki tawada ya zuba a ruwa, ya ba arnen ya sha. Arne da ya tafi kuma ya samu biyan bukatarsa. To arnen sai ya sake zuwa masa da wani bukatarsa daban. Arnan ya zo masa da kuɗi mai yawa ya bashi. Me zai faru? Sai ya zauna ya ɗauki rubutu ya yi a gaban arnan, ya wanke ba wa arnan ya sha. Arnan da ya tafi bai samu biyan buƙata ba. Ya sake dawowa ya ce, malam, wannan abun fa bai yi ba. Ya sake masa rubutu yana kallo, ya wanke bashi ya sha. Da ya tafi, da ya dawo biyan buƙata bai samu ba. Ya ce, malam, ni ba irin wannan, annan fa yake faɗa, ni ba irin wannan rubutu nake buƙata ba. Ina wanda ka ɗauka ka zuba ruwa wannan? Kaga imaninsa shi a nan yake. Shi kuma malamin ya yi haka ne dan arne bai kamata a yi masa rubutu ba, kuma yana gaggawa bari ya yi masa cuwa-cuwa irin nasa. Ina gani in an gane ai. Amma wannan cuwa-cuwan ya zamanto biyan buƙata ga wancan. To don haka kowane ɓangare akwai na kirki, akwai marasa kirki. Ina fata an gane. To kamar haka in an ce azzalimai, ba wai ana nufin shugabanni kai tsaye ba, a cikinmu mu talakawa akwai azzalimai.
Na'am.
Ka ba mutum miliyan 3 mana ka ce ya raba anguwansu ka gani. Miliyan 3 dai kaga kacal bai wuce da ya sayi abincin gidansa Ya ɗan yi ɗinkunansa ba, amma ka bashi ka ce raba daidai. Ba haka aka samu wani talaka ba, yana zagin wani gwamna, ba zan kama sunan gwamnan ba, yana ta zaginsa, yana ta zaginsa, yana sai gwamnan ya ce a je a kawo shi. Hikima gwamnan ya ce a je a ɗauko shi, amma wannan mutumin yana da abin hawa ko bai da abin hawa? Aka ce bai da abin hawa. Aka ce to, aka kirawo mai keke napep, aka ce ka ɗauko shi shata. Idan ka ɗauko shi shata kuma kai za ka mayar da shi. Mai keke napep ya ɗauko shi shata zuwa bakin Government House, aka kai shi ga bakin Government House. Dama an gaya kowa, security duk an gaya musu. Yana zuwa aka bashi hanya ya shiga. Ya je suka gana da gwamna. Sai gwamna ya ce, ai ka zo da mai keke napep? Ya ce eh. Ya ce to ga wannan 100,000, ka je ka ba mai keke napep, ka sallame shi ya tafi. Dama an zuba security a ga me zai bayar, kuma mai keke napep an ce kar ya tafi. Da ya je sai ya ware 90,000 ya sa aljihunsa, 10,000 ya ba mai keke napep. Dama an yi alerting protocol, an yi protocol, an gama komai, an cewa mai keke napep kare ka tafi. Ya dawo wajen gwamna, ka je ka sallami mai keke napep? Ya ce na je na sallame shi. Masha Allah, masha Allah. Sai aka ci gaba da tattaunawa. Sai aka ce a shigo da mai keke napep. Mai keke napep, eh, nawa wannan mutumin ya baka? Wallahi ina godiya fa. Shi godiya ma yake yi. Ina godiya fa, ya bani 10,000 wallahi. A yini ma nawa muke samu? Kawai na ɗauko shi aka ban 10,000, wallahi ina godiya. Sai aka cewa mai keke napep 100,000 muka bashi, kai kawo sauran kuɗin. Ba mai keke napep abinsa. Ya cire ya ba mai keke napep. Aka cewa mai keke napep, ka yi tafiyanka, 100,000 ne muka baka, kai ka gama aikin ka, je ka. Kai kuma yanzu kai mai zagin mu, kana ce mana azzalumai, mu shugabanni, mu azzalumai ne. Gashi kai yanzu a karo na farko 100,000 ma kai an ce ka ba talaka dan uwanka ma baka bashi ba. A 100,000 ma ina kuyi 50-50, ka ɗauki 50 ka bashi 50, 90,000 ka riƙe ka bashi 10. Yanzu kai wannan akwai wanda ya kai ka zalunci? To shi yasa talakawa kar ma su ringa zagi shugabanni, gwara ku yi musu addu'a na shiriya. Ina fata an gane. Allah ya shiryar da su yafi a ce Allah ya tsine musu. Ina fata an gane. Wande da ya wuri ma yawa kurson zornuwe. Ka san mutane suna da zato-zato da yawa ai. In ka ɗan yabi shugabanni za a ce to yanzu wannan fa shi ma an ɗan bashi wani abu ko yana buƙata. A a a a a, kai kai, ku yi mana zato mai kyau. Ina fata an gane. Zannu bil mu'minina khairan. Ai gaskiya an ta zo za a faɗa akan kowa. Ina fata an gane. Dama ai shi karatu a zuba wuta a nan, a zuba ruwa a nan, a ciji nan, a hura nan. Ina fata an gane. Wannan shine karatu ai. Amma ba irin ratatatatatatatata kirti bid'a shirka, kirti bid'a shirka. Ba irin wannan karatun ba. Mu annabawa ne? Annabawan da kansu ba, Fir'auna dai ya fi kowa laifi ai, wanda shine wanda yake cewa shi Allah ne. Ka duba irin yadda Allah ya gaya Annabi Musa, ku je wajensa, idan kuka je fa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa zance mai taushi, ku ce masa ya ji tsoron Allah, shi ba Allah ba ne, kar ya yaudari mutane, ya gaya wa mutanensa gaskiya, shi ɗin nan mutum ne, zai iya mutuwa, zai iya rashin lafiya, don haka ka zo ka bauta wa Allah, ku yi masa magana daɗaɗa, fa qula lahu qawlan layyina. Allah ya ce la'allahu yatazakkaru, ba mamaki ya tuna Allah, au yakhsha, ko ya ji tsoron Allah ya bi maganan. Amma haka kawai ka samu ayari na musulmai masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu karatun Qur'ani, masu salatin annabi, masu tasbih, masu tahmid, masu talil, masu takbir, masu la ilaha illallah, ka ce musu kafirai ne su. Gar da gar musulmi dan uwanka zaka ce masa kafiri? Me kake nema? Ta yaya ya zama kafiri? Dan yana shan rubutu? Ta yaya ya zama kafiri? Dan yana yin maulidi? Ta yaya ya zama kafiri? Dan yana yin karanta salatul fati? Ta yaya ya zama kafiri? Dan ya durkusa wa iyayensa? Ta yaya ya zama kafiri? Dan yana yin addu'a bayan sallah? Ta yaya ya zama kafiri? Dan ya riƙe carbi? Ta yaya ya zama kafiri? Me la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Fa ka san masallacinsa yana sallah, ta yaya zai zama kafiri? Asnuwa. Shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce mana, Kuffu lisanakum, ku kiyaye harshenku, an ahli la ilaha illallah. Musulmi idan ya ce la ilaha illallah, in yana yin sallah, karka ce masa kafiri. La takfuruhum bi dan suna da wani zunubi, kar ku ce musu kafirai. Yanzu yan boko ta'adda ne, haka ne? Amma ba za ka ce musu kafirai ba. Duk rintsi, duk wuya, sai dai ka aje su a cikin munafukai, ka ce musulmai ne amma munafukai. Ana gane ko? Amma in ka ce kafirai ne, wannan sahabi fa, ka ji wannan kisar, sahabi ne a cikin yaƙi, akwai sahabin da ba musulmi ba, sahabi musulmin ya bi shi zai kashe shi, da ya ga an ɗaga takobi sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk da haka shi sahabi musulmi ya bi wannan wanda ya kalmar shahadan ya kashe shi. Ya zo yana gaya annabi, annabi ransa a bace yake. Shi sahabin da ya kisan yake cewa ya rasulullah, ai tsoron takobi yayi, ba da gaske ya musulunta ba. Annabi ya ce ka shiga zuciyarsa ne? Ya za ka yi da kalmar shahadan yanzu? Ya za ka yi da kalmar shahadansa yanzu? Haka annabi yake faɗa, ransa a ɓace, ya za ka yi da kalmar shahadansa? Ballantana mutumin da ka san shi, iyayensa musulmai, ƴan uwansa musulmai, garinsu garin musulmai, yana karanta Qur'ani, yana yin hadisai, yana sallah, yana komai, yana kawai ka ce masa kafiri, kawai ka ce masa kafiri. Kana tsammanin kalmar nan zai tashi a banza? Alayhi salatu wassalam ya ce fa la takfuruhum bi dhanbin, musulmi dan zunubin sa karkace masa kafiri. Faman akfara ala la ilaha illallah, duk wanda ya kafirta ma'abota la ilaha illallah, fa huwa ila kufri aqrabu minhu, shi yafi kusa da kafircin ba su ba. Kuma idan ka ce wa dan uwanka musulmi kafiri, kafirin banza, ka kafirta shi ba, ka ce masa shi kafiri bayan shi musulmi ba, to wannan kalmar, alayhi salatu wassalam ya ce fakad ba bihi ahaduhuma, dole kalman za a ɗaukaka shi ya zuwa ɗaya daga cikin ku, in ma kai da ka faɗa ka zama kafiri, in ma shi da ka ce masa kafirin ya zama kafiri, ka gani duk dai an yi asara. To don haka musulmai su kiyaye. Allah ta'ala ce wa ma alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay'in, waɗanda suka ji tsoron Allah.
Wai za ra'aita allazina.
Wai za ra'aita ne?
Na'am.
Wai za ra'aita alladhina yaquduna fi aya, mun karanta ai mun fasa, kana ina ne arama ko bacci kake ne?
To, na'am makarama.
Raza kalaman yin yurku ne noyi.
Afwan akarama. Na'am, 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 amma na
Duk ayan fa akan sa muke tun dazu ba.
Na'am akarama Allah.
Zaka mai da hannun agogo baya.
Na'am.
Wa ma alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay'in.
Na'am.
Waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, lalle hisabin su baya kan.
Na'am.
Ina fata an gane. Walakin zikra la'allahum yattaqun, tunatarwa ne ake yi wa mummunai dan su ji tsoron Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
Ma'ana wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay, hisabin su, ina fata an gane, waɗanda suka ji tsoron Allah, hisabin su, waɗancan waɗanda ma'ana suke yi wa ayoyin Allah izgili, hisabin su baya kanku. Ina fata an gane.
Na'am.
Duk wanda ya yi wa aya izgili, ya cutar da ayoyin Qur'ani ko ya karyata, hisabinsa baya kanka kai da kai imani. Shine ma'anan wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay walakin zikra la'allahum yattaqun. Ina fata an gane.
Na'am.
Sai dai tunatarwa ne kawai a gare ka kai musu dan su ji tsoron Allah.
Na'am.
Wazari ka karanta mana.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi gargaɗi kuma ya kau da kansa game da waɗanda suke riƙan addininsu la'iban a cikin wasa, wa lahwan, kuma waɗanda suke riƙan addininsu a matsayin abubuwa wanda kaga akwai bambanci tsakanin lahu da la'ib.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Idan aka ce la'ib ana nufin wasa, lahu ana nufin kiɗe-kiɗe. Ina fata an gane.
Na'am.
Shagaltuwa, wanda ya shagalantu da wani abu ba addini ba. Waɗanda suka ɗauki addininsu Alladhina takhazu dinahum la'iban, waɗanda suka riki addininsu a matsayin wasa, wa lahwan, waɗanda suka riki addininsu a matsayin abin shagalantuwa.
Na'am.
Shagala suke da addininsu, ina fata an gane.
Na'am.
Wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, suna abin da suka ga dama. Wannan yawanci ana magana ne akan Kiristan, ina fata an gane.
Na'am.
Waɗanda ba musulmai ba. Wa zakkir bihi, kai musu tunatarwa da wannan Qur'anin, an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'un. Rai wanda ya aikata abin da ya ga dama, ina fata an gane, za a mika shi ne ga azabar Allah.
Na'am.
Duk ran da ya yi abin da ya ga dama, za a mika shi ne zuwa ga azaban Allah. Idan aka mika shi ya zuwa ga azaban Allah, laisa laha min dunillahi waliyyun, shi wannan ran da aka mika shi ga azaban Allah ba shi da wani majibincin lamarinsa, wala shafi'un, kuma ba mai cetonsa. Wa in ta'dil kullu adlin la yukhadh minha, kuma duk abun fansa da zai zo da shi ranar kiyama dan a kuɓutar da shi daga wannan azabar Allah, misali ya ba da ƴaƴansa, ya ba da dukiyarsa a matsayin fansa, shi ya fanshi kansa, la yukhadh minha, ba za a karɓa daga gare shi ba.
Allahu akbar.
Shi yasa Allah ta'ala ce ranar kiyama waɗanda aka yi musu hisabi suka zamanto suna daga cikin azabar Allah, duk abin da za su zo da shi ba za su iya fanshi kansu ba. Ina fata ana ganewa. Allah ta'ala ce ulaika allazina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne waɗanda aka miƙa su ya zuwa ga azabar Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
Lahum sharabun, suna da wani abu na sha a cikin wutan jahannama. Ina fata an gane. Min hamimin, na daga ruwan zafi.
Allahu akbar.
Ruwan zafi za ba wa mutum yana sha, ruwa tafashashe da dalma tafashashe.
Na'am.
Kai kana ganin azabar Allah nan kamar wasa ne. Wa azabun alimun, kuma suna da wani azaba mai raɗaɗi, wannan fatar ka tana fita, tana zubewa, tana ragonyewa a cikin wuta, kuma ana sake sa maka wani sabon fata, shi ma in ya ƙone a sake sa maka wani.
Na'am.
Shine azabun alimun din, ina fata an gane. Bima kanu yakfuruna, abin da suka kasance suna kafirta ayoyin Allah, wannan shine ya jawo musu.
Allahu akbar.
Allah ya raba mu da azaba.
Amin.
Azaba na wuta, ko minti ɗaya kai a wuta akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ku tashi ku kare kanku daga azaban Allah.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba.
Na'am.
Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Mu ba mu ki shiga aljanna ba, amma abin da zai hana ka shiga aljanna shine hawan nafsu. Wato hawan nafsu shine wato son ranka, abin da ka san gar ba kyau, cin naman mutane ba kyau ka sani, amma kullum sai ka yi.
Na'am. Na'am.
Cin naman mutane ba kyau ka sani, ƙazafi ba kyau. Dan ka ga mutum yana dan walwala shi da yaransa, ya dan samu wani abunsa, kar ka je sai ka ɓata shi.
Na'am.
Sai ka ɓata shi, me ribanka? Kana tsammanin ba hisabi ne? Mutum suna zaune da iyalansa lafiya, sai ka shiga tsakaninsu ka ɓata, in ma kai ne uba, kai ne uwa, kar ka shiga tsakanin ma'aurata. Ina fata an gane. Akwai hisabi. Akwai abubuwan da suke kai mutum wuta, akwai abubuwan da suke kai mutum aljanna, duk ƙanana ne kuma.
Na'am.
Shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce fa innal jannata wan nara aqrabu ila ahdikum min shiraki na'lihi. Wuta da aljanna su suka fi kusa da ku fiye da hancin takalminku. Misalin ka je sa takalminka, ai yanzu zaka zira a hannunka takalmar a kafarka ka fita. To kamar haka ai yana kusa da kai, to aljanna ma haka yana kusa da kai, wutan ma yana kusa da kai. Yanzu nan zaka shiga hurumin wani, kawai ka sa shi a gaba, bai yi maka komai ba, karatunsa ne baka so kai, ilimin da Allah ya bashi, ko Qur'anin da Allah ya bashi shine baka so, a'a, ko kuɗin da Allah ya bashi ne baka, ko sarautar da Allah ya bashi, ko mukamin da shine baka so, ka damu a ranka, wannan abin ya dame ka, to sai ya zama sanadiyar wuta kuma. Kaga kai ka janyo wa kanka, ba wani ba ne ya jama.
Na'am.
Ina fata an gane. Ko kuma yaran mutum tsatsaf tsatsaf a anguwa, ko suna da ɗan ilimi ko suna da tarbiyya, baka so. Duka da tarbiyya da su wa ya hana naka ɗinka ba su tarbiyya? Ina fata ana ganewa. Ko mutum ya so ko kar ya ƙi, abin da yake kai mutum wuta da wuri-wuri shine shiga hakkin mutum.
Na'am.
Mutumin da bai shafe ka ba, bai ci ma ba, bai sha maka ba, bai tsallaka gidanka ba, bai shiga lamarinka ba, amma a ranka kana neman sa da sharri, kana neman sa da ƙazafi, Kana neman ya tozarta, sai ya tozarta, wai ko da ƙarfi ko da yaji, kai dai kana son ka ga ya tozarta. To idan kuma Allah ya yi wannan mutumin ba zai tozarta ba, ya za ka yi? Ya za ka yi?
Bayan da ka iya.
Kaga ka ja wa kanka aiki ne da fitina, kuma wannan hanyar shi zai kai ka wuta. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya raba mu da azaban wuta.
Amin.
Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ku ji tsoron wuta, wutan jahannama. Kuma a wuta akwai jahim, shi ya fi jahannaman ƙuna. Ka san ƙuna daban, zafi daban ba? To wutan jahim ɗin ya fi jahannama ƙuna. Wutan jahannama shine wutan da ya fi kowane wuta girma. Wuta ɗin gida-gida guda bakwai ne. Kamar aljanna gida-gida takwas ne ai. Kofofin aljanna takwas ne, jannati samaniyatu abwab. Haka kuma su wuta kuma suna da kofofi guda bakwai. Laha sab'atu abwab, likulli babin
minhum juz'un maqsum.
To wannan laha sab'atu abwab ɗin nan, kofofi guda bakwai ɗin nan, kowane juz'i idan ka shiga kofan nau'in azaban daban ne. Wanda cin nama ne ya kai shi azaba, ba za sa shi wajen 'yan azaban da ake yi wa masu luwaɗi ba. Wanda zina ne sai a haɗa su da 'yan luwaɗi. Ina fata an gane. Wanda ya zama shan giya ne, ba za a haɗa su da waɗanda ya zamanto masu cin riba ba. Masu cin riba azabar su daban ne, su kuma ana haɗa su da waɗanda suka yi wa ayoyin Allah taurin kai. To ana kasa mutane ne ranar kiyama group group. Ba zai yi 'yan wuta da aka kasa su, kai wutanka ƙarami ne, wutan wancan babba, ka je ka shiga wancan ba. Haka wutan malaman da ba su yi fasara daidai ba, son zuciya, su ma wutan su daban ne. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce hatta 'yan wuta za su ga malami a cikin wuta. Za su ya malam, kai da kana ta gaya mana muka ganka fa? Zai ce eh, ina gaya muku, amma ni bana yi ai. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan. Akwai wani hadisin ƙarya da ake faɗa, ake cewa a wuta mata da malamai ne suka fi yawa. Ƙarya ne fa, dukkan malamai ne. Kai malamin kaga ka tafi wuta, ai kai kaso. Kai da kana da hanyoyin tuba da yawa, kai da ka san hanyar gaskiya da ƙarya, in ka tafi wuta kai kaso. Kamar mai kuɗi ne, in ya tafi wuta shi ya so. Kamar mai mulki ne, in ya tafi wuta shi ya so. Duk hanyar da zai tafi aljanna an nuna masa. Ina fata an gane. Dama wuta ka bar shi hanya ce na matan da ba su bi mijinsu daidai ba. Ina fata an gane. Da kuma jahilan da suka raina kowa, ba su bi addinin musulunci daidai ba, da kafirai da munafukai, wannan su ne ‘yan wuta. Amma wuta, kai mai hankali an gaya maka gaskiya, me zai kai ka wuta? Allah ya datar da mu. Allah ya ɗaukaka addininsa. Allah ya karya kafirci da kafirai, munafurci da munafukai. Yadda muke zuwa mu karanta Qur'ani, muke yin tafsirin nan, ya Allah ka ba mu ladan duk abin da kake ba bayinka na alkhairi. Abin da ma na alkhairi ba ma samun daman mu roƙe ka, ya Allah, a cikin irin wannan zama mai alkhairi ka ba mu, ya Allah. Ya Allah, yinin mu mun tabbatar muna cikin masu wato neman yadda a gurinka, muna zaune muna raya wannan yinin da Qur'ani da fassararsa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin yaddaddun bayinka. Duk cututtuka na zamani, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye yaranmu, ka kiyaye matanmu, ka kiyaye zuriyarmu. Duk alkhairin da kake ba wa duniya musulmai, ya Allah ka hada da mu. Duk kariyan da kake ba musulmai, ya Allah ka hada da mu. Sallu ala nabiyil karim. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka kaburburansu. Ya Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira. Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira. Allah ka sanya mu a cikin mutanen da, ya Allah, za su mori wannan ibadar. Ya Allah ka sanya mu daga cikin 'yan aljanna. Ya Allah kai mana fatihi, kai mana buɗi alfarman annabi. Manyanmu da suke zaune, ga Bala ne yana zaune muna tare da shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Da sauran malamanmu ga sunan su sai na Gwani Abacha, duk Allah ya ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kwamitinmu na Jami'ar Rasul, Allah ya ƙara musu himma. Masu sauraron mu a ko'ina, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu. Honorable Kauji, former commissioner mu na finance, ba tafsirin nan baya wuce shi kullum, muna yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Sarkin Bama, wannan tafsirin baya wuce shi kullum. Shehun Bama, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bawa garin Bama zaman lafiya.
Allah ya raba Bama da 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bawa kuma jihohin musulmai gaba ɗaya lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu Muhammadu wa alihi wasallam.